Sigar wannan salatin yana jawo arziki, yana jawo samun wadatacciyar dukiya. Kuma duk bashin da ake binka, duk bashin da ake binki, duk girmansa, duk girman wannan bashin, alfarmar Sayyidina Rasulillah, sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya baka abin da zaka biya wannan bashin. Sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya baki abin da zaki biya wannan bashin. Idan ma ba abin ka bashin, baka da kuɗi, kana so ka samu kuɗi na buƙatun rayuwa ko kuma ka samu wani jari mai girma a hannunka, to ka rinka wannan salatin. Alfarmar Sayyidina Rasulillah, za ka ga ka sami arziki mai tarin yawa bijahi Sayyidil Anam. Kai kamar sati 2 ko wata ɗaya ko kwana 41 ana buga wannan aikin, ko kuma ka mai da shi lazim ɗinka. Malam, a shekara ka ga yadda za ka zama cikin yardar Allah. Idan ba za ka iya jurar yi a kullum ba, ka samu wani mai amana ka sayi maka. Idan ma ka buge salatin a lokaci ɗaya, ma'ana a sati ɗaya ko a wata ɗaya, ya ishe ka a tsawon shekara na wannan shekaran da muke ciki cikin yardar Allah. Amma izinin wannan aiki, izinin wannan aiki, mutanenmu na YouTube, a duba ƙasan bidiyon akwai link na TikTok account, a je a yi following na wannan TikTok account ɗin, a yi sharing wa 'yan uwa su amfana. Haka waɗanda suke a TikTok, idan har yau ka fara zuwa wannan makaranta tamu, kai mana following, kai sharing 'yan uwa su amfana. Idan ma ka yi following ɗin tun baya, to ka taimaka kai sharing ɗin 'yan uwa su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Ma ba'd, baya haka 'yan uwa, barkamu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alkur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yanda ake wannan salati. Salati ne da ake so a yi shi, amma ana yin istighfar, ana tashi da daddare. Idan baka samu damar yi da daddare ba, za ka yi da safe, za ka yi da yamma. Amma dai abin da ake buƙata almuhim, a samu lokaci wanda ake malamai suke faɗin cewar lokaci ne na ijaba, sai a yi aikin. Za ka ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala nur min nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala nur min nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala nur min nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ka yi shi miliyan 1, miliyan 1 za a yi da 111,000. Don Allah ka yi ƙoƙari ka buge wannan salatin a shekaran nan. Wallahi ya ishe ka, wallahi ya ishe ki. Saboda wannan mujarrabi ne. A yi ƙoƙari a jarraba, amma a rinƙa yin sadaka ko da duk kamar sati ne. Idan kuma ba za ka yi miliyan 1 a shekara da wancan adadin da muka faɗa ba, to a kullum ana buƙatar ka yi 1,446, adadin wannan kwanakin, adadin wannan shekarar da muke ciki kenan. Kullum ka rinƙa yin haka, kullum ka rinƙa yin haka, ka rinƙa yin sadaka. A rinƙa istighfar kafin a fara 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Haka bayan an gama za a yi istighfar 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Ba wannan salatin ba, wani salatin daban kuma. Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Hadha wassalam.